Rabu anu natiqun bi fami. Shi abin da Allah ba manzon Allah na fifiko bashi da iyaka. To ai sai abu yana da iyaka, kai mutum zaka iya riska, hankali zai iya riska. Yanzu duk sha'iri yana cewa gaban hankali ko? To manzon Allah shine gaban hankali. Hankali bai san ita wata haƙiƙa ba. Ruhi ko sirri, kai ba martaba ta baɗininsa ba, jikinsa kawai. Ka san ruhi, mala'ika ba ruhi ba ne, mala'ika Jibril a ruhul amin, ruhi, saurin ruhi ya fi na haske. Yanzu haske ya san irin gudun haske. Yanzu aka kunna fitila daga nan wajen, kafin ɗarfata ainin ta je arewa, ba haka ba ne? To ruhi ya fi haske sauri. Shi yasa za ga mala'ika saboda ruhi ne wani abu ba iya tare shi, saboda ba jiki ba ne. Kuma yanzu nan sai shiga mala'ul ala, ya tafi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har al'arshi, har gaba da nan. Ruhi yana da sarrafin da zai je nan. Ruhi za ga ba wani abu da yake mashamaki. Yanzu aljanu saboda ba jiki ne da kasafa irin da su ba, wato shi sa za ga wani gini ko ƙarfe baya tare su. To mala'ika kuma ya fi su laɗafa. To shi ruhi, ar-ruhul azam, wato kamar ka ce Jibrilu, ruhi bai isa ya riski irin abin da zahirin jikin manzon Allah ya riska ba. Inda jikin manzon Allah ya je, ruhi bai isa ya je ba. Jikin fa zahirinsa kawai, wannan siffar da ya bayyana da ita a duniya, abin da Allah ya tattari a cikin zahirinsa, wato ruhi ma bai riski wannan ba. Ita haƙiƙar ai ba a magana, ba da ya sani sai Allah. Shi.